To fa turƙa shi, a nan kuma fa China ta gabatar da wasu jirage masu hatsarin gaske wanda duk duniya babu kamar su a yanzu dai a cikin wannan lokaci da muke ciki. To a nan kuma ƙasar China ta gabatar da wani jirgi mai masifaffen hatsari wanda ake kiransa J-35, wanda jirgin nan ya fi jirgin na Amerika guda biyun nan wanda ake kiransu masu hatsari. An san dai gaba ɗaya jirgin Amerika su ne F-35, F-32 su ne masu hatsarin gaske. To wannan jirgi da China, shi wannan jirgi J-35 ɗin nan mai hatsari na China, shi a yadda suka ba da rahotonsa sai ya je ya yi ɓarna, ya gama, bacin ya yi ɓarnar ya juya, sannan ɓarnar za ta tashi a san cewa an zo an yi ɓarna a gurin, sabida mugun hatsarinsa. Ba a sanin sanda zai zo, sannan kuma in ya farmaki wajen ma fa sai ya juya ya bar gurin ya tafi, sannan kuma ake ganin ɓarnar ta haddasu. Shi ne a yanzu ƙasar China wannan jirgi ta gabatar da shi a wannan lokaci da muke ciki. Kun ga kenan babu mai hatsarin wannan jirgi na ƙasar China a yanzu. Kowane jirgi na duniya, wannan jirgin da ta gabatar J-35 ɗin nan ya fi kowane jirgi a duniya. To, mu je kuma wani rahoton. Bayan sinadaran da suke ba wutar lantarki, ko kuma in fara da solar system a duniya, dukkanin kafatanin sinadaran da suke bawa wuta kowace irin kala ce, to ba kamar China yanzu duk duniya. A cikin kaso 100, kaso 75 duk sun cinye. Su suke ba duniya wutar lantarki. Mu dawo tsagwaron wutar lantarki ɗin wacce take duniya, wacce aka santa kafin solar system ɗin. A cikin kaso 100, kusan kaso 75 yanzu su suke ba wa duniya, kuma su suka fi kowa ƙarfin wutar lantarki da sanin yadda ake ƙirƙirar ta, da yadda suka ƙirƙire ta, da yadda suke da technology ɗinta fal a cikin ƙasar China. Duk duniya ba kamar su a ƙarfin wutar lantarki, a ƙarfin kuma technology, da ƙarfin yadda suka ƙirƙire-ƙirƙiren wutar lantarki kala-kala, ba kamar su a duniya. An ce a cikin kaso 100, kaso 75 su suka cinye wannan a yanzu a halin da muke ciki ƙasar China. Ka san wannan dole ya bawa ƙasar yamma tsoro, dole ya ba ƙasashen yamma tsoro da wannan technology ɗin da suke ciki a yanzu ƙasar China. To fa al'umma, a nan fa ƙasar China tana barazana ga ƙasashen duniya a wajen ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa na zamani, abubuwa na more rayuwa. Me za ku ce a nan al'umma bin shafinmu? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu wadda zan ansa su. A tambaya ta farko ita ce, wato wasu wanda suke bibiyan shafi na sun ce in yi tsokaci akan taron BRICS da aka yi na kwanan nan a ƙasar Brazil. Sannan tambaya ta biyu ita ce, wato sun ce da gaske ne ƙasar America ta, wato shi Donald Trump ya ce zai bombing ɗin China idan ta sake ta kai mamaya wa wannan yanki na Taiwan? So bari mu fara da BRICS. Wato mun riga mun san cewa ita BRICS ƙungiya ce wanda aka kafa ta, wanda ƙasashe guda huɗu suka zo suka kafa ta. Akwai Brazil, akwai Russia, akwai India, akwai China, akwai South Africa, su suka kafa ta. Da South Africa ta ce ta ƙarshe, kafin daga baya suka koma ƙasashe 11, wanda akwai irin su Egypt, irin su Ethiopia, akwai irin su Iran, akwai irin su Saudi Arabia da sauransu, wanda ana da members guda 11 a yanzu haka. To a duk shekara suna summit, wato suna meeting ko kuma suna taro wato a ƙasa-ƙasa. So duk shekarar da za a taro a ƙasa ka, kai ne za ka zama shugaban wannan taro a lokaci, kamar inda wannan taron su na 17 kenan wanda za a yi a ƙasar Brazil, a babban birnin Brazil, wato Rio de Janeiro, a inda shi Lucia de Silva, wato Lula da Silva, shine shugaban ƙasar Brazil, shine karɓe su, shi ya jagoranci wannan tattauna da aka yi. To makasudin kafa BRICS, ko mun riga mun sani, ga masana wato siyasar duniya sun san makasudin kafa BRICS. An kafa BRICS ne akan abu biyu. Na ɗaya, yadda za a ƙirƙiri wani kuɗi wanda za a riƙa amfani da shi, wanda zai riƙa competing, zai riƙa wato zai maye gurbin dala. Na biyu kuma, yadda za a yi wato creation of common currency that will replace dollar. Second shine De-dollarization, ma'ana wadda za a dakushe ƙarfin dala. Kamar da muka sani, dala tana da ƙarfi saboda a ita ake amfani da ita for global transaction. Shi yasa a ita kuke ganin akwai tambaya da mutane suke yawan yi, suke cewa ya aka America wai ba ta ƙarfin ta freezing asset ɗin ƙasa, har ta Rasha ana freezing asset ɗinta, ana daskar mata da kuɗinta da waye, saboda wannan ƙarfin dala kuma da inda ita America take controlling ɗin financial machinery na duniya saboda dominance na dala, saboda ƙarfin dala da sauransu. So BRICS sun zo sun kafa, an kafa BRICS ne don a yi wannan abu biyu: a ƙirƙiri currency, a ƙirƙiri kuɗi wanda zai compete da dala, sannan kuma a dakushe ƙarfin dala a duniya saboda yadda America take amfani da dala wajen wato juya duniya da yadda take so sarranta. To an kafa wannan ƙungiya, an yi taro a ƙasashe daban-daban. Last taro da aka yi na 16 a ƙasar a Rasha aka yi. To wannan taron an yi shi ne a ƙasar Brazil, a inda a karon farko akwai abubuwa da suka ɗau hankali akan wannan wato taro da aka yi a Brazil. Akwai manyan shugabanni guda biyu wanda ba su samu hallara wannan wato taron da aka yi na BRICS ba. Akwai shi shugaban ƙasar Rasha wanda yake bai samu ya je ba a karan farko. Akwai kuma shugaban ƙasar China, shi ma bai samu ya je ba a karan farko, wanda ke akwai dalilai wanda ba a tabbatar da su ba. Kamar ita China, akwai ɗan hatsaniya na siyasa a ƙasar China, wanda shi shugaban ƙasar China yana can yana fama yadda zai handling abubuwa da sauransu. Shi kuma shugaban ƙasar wato Rasha akwai dalili na yaƙi da yake yanzu da Ukraine da sauransu. To ba samu sun je ba. Wannan abu ya ɗau hankali shi kan kansa. Sannan da aka zo kan meeting ɗin, an tattauna akan abubuwa, amma ba a tattauna akan wannan abubuwa guda biyu wanda yake shine ginshikin kafa ita BRICS. Ginshikin kafa BRICS ita ce wannan creation of currency that will compete with dollar and then the dollarization of the wannan currency na dala na America saboda dominance ɗinta a global market. To ba a tattauna akan wani abubuwa biyu wanda ke masana sun fara tunani me yake faruwa da BRICS, wanda yake ta taho da zafinta, amma daga baya aka fahimci cewa wato an dan fara ja da baya da baya, duk da ana samun membobi wanda ke kun sani wato wani gasa ne ake so a haddasa tsakanin, akwai abin da ake cewa Global South, akwai kuma Global North. Global North wato ƙasashe da suka ci gaba irin su America da ƙasashen Europe da sauransu. Global South ƙasashe wanda suke da ƙalubale na ci gaba, su ne Global South, wanda ke su da after promoting pluralism, developmentalism da sauransu. To abin da ya faru kenan, wanda yake an tattauna dai akan yadda an soki lamirin World Bank, an soki lamirin IMF, wato wannan wato kungiyoyi guda biyu na kuɗi na duniya wanda ke sun fi karkata wa Global North, wato sun fi bawa irin su America da Europe wato attention maimakon a ya kasance an tattauna wannan. Sannan an tattauna yadda za a ci gaba da wato haɗa kai wajen cinikayya. Sannan an tattauna yadda za a wato an condemning abin da ke faruwa a Gaza. Sannan kuma an condemning yadda ita Israel ta kai attack a ƙasar Iran da sauransu. Iran memba ce na wannan, ita tana daga cikin membobi guda 11 wanda shi Masoud Pezeshkian ya attending wannan meeting din, wannan taro da aka yi a can. To akwai ƙalubale ga wannan ƙungiya, duk da an kirkire ta da manufa mai kyau ta inda za a kawo balance a duniya between Global South and Global North, wato between ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashen da suke tasowa, ake so a haɗe ya zama an samu even development a duniya. To amma akwai challenges saboda irin yanayin ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya. Dama duk inda ka haɗa ƙasashe masu mabambantan aƙida da mabambantan siyasa da mabambantan abubuwa, dole a samu matsala. Wani zai iya kawo wani abin da zai kawo cikas. Kamar yanzu a batun dala, akwai ƙasashen da suka ce su ba su da matsala da dala, za su ci gaba da amfani da dala, kamar ita India. Saboda me? Saboda yawa. Sannan kuma sun tattauna akan tariff, inda America take kakaba ma ƙasashen BRICS tariff, wanda ke akwai abin da ya kamata a fahimta a nan shine ita America market ce, wato tana providing market wanda ke a duk duniya.
Ba ƙasar da take siyan kayan China irin America. A duk duniya ba ƙasar da take siyan kayan India irin America. So ƙasashen nan suna taka tsantsan don kan siya wani abun da za su samu matsala da America direct, saboda inda America take siyan kayayyakin su, the biggest import na China da India da su waye duk daga America ne. So ya kamata a fahimci wannan. Shi yasa America take kakaba masu ai harajin, ma'ana kenan, saboda su suke siyan kayan su. 80, 70, 80% kayayyakin wannan ƙasashe na zuwa ƙasar America. Shi yasa ai suke ƙara wannan tariff ɗin, wannan haraji na kayan da za su shigo wannan ƙasa, saboda babu ƙasa da yawa a duniya wanda suke da ƙarfin arzikin da za su yi wannan kaya sai ita. So this is the reality. So abin da ya faru kenan, a inda wato masana suka fara tunanin, saboda akwai ƙasashe wanda suke cikin wannan ƙungiya, wasu suna ma matsala da junansu. Misali, ita China da India suna da matsala, an daɗe da wannan matsalar. Akwai matsala na ƙasa, akwai matsala na diplomacy, akwai matsala na abubuwa daban-daban. Misali, Saudi Arabia da Iran duk suna cikin wannan ƙungiya, suna da matsala irin nasu. Akwai matsala aƙida, akwai matsalar alliance, akwai matsalar. To kun ga, so definitely dama bayan da za a yi dole wannan ƙungiya ta riƙa samun cikas, saboda a ƙasashe ne wanda suke da mabambantan aƙida, mabambantan political abubuwa wanda suka zo suka haɗe. To dole a samu ƙalubale dama. To challenge ɗin da ita BRICS take facing kenan a yanzu haka, wanda ke an tattauna, an gama tattaunawa a Rio de Janeiro, amma wannan manya ƙasashe guda biyu ba su samu hallara ba saboda dalilai da muka bayar, wanda ake tunanin abin da ya sa kenan ba su zo ba, wanda ke shi kan kanshi rashin zuwan su a karan farko kuma ba a magana akan currency adoption da kuma de-dollarization ba. Ma'ana kenan ita Rasha da China su ne ƙarfin wannan BRICS ɗin. Idan babu wannan ƙasashe guda biyu kenan akwai matsala. To abin da ya faru kenan, wanda yake duk da suna ci gaba da samun wato ƙasashe suna shiga, amma kuma akwai ƙalubale daban-daban wanda yake wajen yadda da juna, wajen yadda da wasu policies da sauransu. Wasu sun yadda a dollarization, wasu ba su yadda a dollarization ba, and the rest. So abin da ya faru kenan a wannan ƙasa and the rest. So nan one issue na wata America ta ce za ta yi bombing din China, wato wannan news din ya fito ko kuma labarin nan ya fito ne babu tabbacinsa, saboda me? Wato audio ne, murya ne na Donald Trump wanda CNN ta playing, wanda yake an yi fact checking wannan audio din, an duba an ga ba yanzu Donald Trump ya wannan kalaman ba. Ya wannan kalaman ne a 2024 a lokacin da yake yawon neman zaɓe da kafin a election. Shine wannan campaign. So da this political rhetorics na neman zaɓe na ɗin kai magana a jinjina maka, zan bombing ɗin China idan na kaza. Wato ba a wani lokaci ne aka yi wannan magana, ba a yanzu ba ne, wanda yake kowa riga san akwai alaƙa na cinikayya sosai mai ƙarfi tsakanin America da ita China. So wannan duk rhetorics ne, duk kalami ne wato.
Wato al'amarin siyasar duniya wani abu ne mai matuƙar ɗaura kai. Biyo bayan a baya-bayan nan masana da dama na hasashen cewa kamar akwai wani yanayi da zai iya alamta cewa akwai munafurci a tsakanin siyasar duniya. In ba ku manta ba, sanin kowa ne cewa ƙasar Iran ba ta da babbar aminiya ta kasuwanci da alaƙa wadda a baya-bayan nan ma sama da cikin shekarar 2024 ɗin da muka fita daga cikinta, an ƙulla wata yarjejeniya ta tsaron ƙasa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. So amma sai wani abu ya tabbata wanda ya ɗaure wa masana da dama kai, masu bincike, cewa akwai wani abu da alamta tamkar akwai alamar munafurci a cikin tafiyar. Abin da ku ya faru shine fiye da shekara guda da wasu adadin watanni, za mu ce shekara ɗaya da rabi haka, bai kai shekara 2 ba, ƙasar Iran ta yi ta fafutuka da faɗi tashin ganin cewa ƙasar Rasha ƙarƙashin mulkin shugaba Putin ta amince da siyarwa da ƙasar ta Iran wasu manya-manyan jiragen yaƙi wanda ake kira da suna F-35 fighter jet, tare kuma da wani S-400 makami wanda ya kasance air defense system ne domin tsaron sararin samaniyar ƙasar ta Iran. To amma ƙasar ta Rasha ta yi ta jan ƙafa, ta yi ta jan ƙafa gurin ba da tsaiko, gurin ƙin kammalar wannan ciniki tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ita birnin na Moscow na Rasha. Wanda abin bai tabbata an kawo waɗannan jirage da wannan S-400 na air defense system ba, ba kashi ƙasar Iran ba har zuwa lokacin da wannan yaƙi ya kace mai tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila.
Kuma sanin kowa ne cewa ƙasar Iran fa ta kasance babbar mai taimakawa ƙasar Rasha wurin dukkan nasarorin da take samu a baya-bayan nan yaƙin da ya kace mai tsakanin fada Kremlin da kuma Kiev, ma'ana tsakanin shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine da kuma Vladimir Putin na Rasha, wanda ƙasar ta Iran ta taimaka da wasu jirage wanda take kerawa a cikin gidanta, ma'ana wannan drone ɗin da suke ce masa suicide bomb drone, wanda idan ya kai hari shi ba abin da yake jefawa, baki ɗayansa yake tsunduma a guri kawai ya ƙuna bakin wake, bom ne a jikinsa sai guri ya tashi. Wanda ƙasar Rasha ta samu manya-manyan nasarori ta hanyar amfani da wannan jirgin akan ƙasar Ukraine. Sannan kuma ƙungiyar NATO tana matuƙar gargaɗi akan yin amfani da waɗannan jirage, kuma jirage sun kasance mallakin ƙasar Iran ne, a cikin ƙasar Iran ake sana'anta su, kuma Iran ce ta aiki da Rasha taimakon su tun a farkon fara wannan yaƙin. Amma abin da zai ɗaure mai kai, me yasa ita ƙasar Rasha ta ita amince ta siyayya, ba ma fa taimako ba ne ba, siyayya ce, siya za a yi da kuɗi a tura waɗannan makamai, amma aka ta kawo tsaiko tsaiko har ya kasance wannan yaƙin ya mamaye ƙasar Iran, wanda an tabbatar da cewa duk da ƙasar Iran tare da taimakon ƙasar Pakistan ta taimaka da injiniyoyi gurin daidaita makamin air defense system na ƙasar Iran, wanda shi take amfani tun tsawon gwamman shekaru da suka shuɗe a baya. Aka injiniyoyi suka taimaka da ƙasar Pakistan gurin gyara wannan air defense system na Rasha ƙasa da awanni na Iran, ƙasa da awanni 8 da fara kai mata farmakin farko da ƙasar Iran ta yi. Amma ƙasar Rasha har zuwa lokacin da dawowa daga hutun tsagaita wutar nan da aka yi bata amince da tura waɗannan makaman ba. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sai ga ƙasar China a baya-baya, mako guda da cewa an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, sai ga China ta amince da tura manya-manyan jiragen C10 C, J10C ɗin nan wanda ƙasar Iran ta siya a hannun China, sai gashi an tura da su har guda 40, tare kuma da ƙarin wani HQ9 Air Defense System mallakin ƙasar China. Sai gashi an tura da waɗannan jirage cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce sati 1 zuwa sati 2 da tsagaita wuta ba. Dole mu ba ƙasar China a wannan ɓangare. Sannan kuma wani babban abin mamaki shine ya kasance ita ƙasar ta China, ina nufin ita ƙasar ta Rasha, sai gashi ƙasar Rasha cikin abin da bai wuce kwana 7 da bayanin tsagaita wuta ba ta karɓi bakuncin shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, a fadarta da ke Kremlin, bisa wata tattaunawa da take alakanta kasuwanci da kuma ci gaban diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Abu ne mai matuƙar ɗaura kai wanda har masana da dama a lokacin suka dinga kiraye-kirayen cewa tamkar akwai cin amana biyo bayan riƙe hannu da shugaba Putin ya yi na ƙin taimakawa a cikin yaƙin, kasancewar akwai alaƙa mai girma ta tsaro da kuma wasu abubuwa da suka kasance na ci gaban ƙasa a tsakaninsa da ƙasar Isra'ila. Kuma dama shugaba Trump na Amerika fa ya ayyana haka cewa Moscow ba za ta taimaka wa ƙasar Iran gurin shiga faɗan da yake wakana tsakanin ita da ƙasar Isra'ila ba.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.